To, uwar gida, ga wani sabon sirrika mun dawo da su domin faɗakar da mata. Wato namijin da ke cewa shi shege ne, baya mallakuwa, ko kuma ya fi ƙarfin ya ji daɗi ya yi kyauta, ko kuma yana da rowa, ko mace kishiya ta anshe shi. To, ga wani sirri nan, shiga da shirinki. Shi shiga da shirinki wannan za a raba shi biyu a kwanon da mai gida ya zam ya taɓa cin abinci da shi haka, sai ya zamana a raba biyu, sai a zuba a kwanon. In aka zuba a kwanon, sai a dama da madara, sai a shanye. Wannan kuma na matsi ne, wannan da zuma, wannan da madara. Wannan za a sa mishi turare kowane iri ake so, sai a dinga goga shi a ƙirji da wannan goshi. In aka gama waɗannan abubuwan gaba ɗayansu, za a jiƙe su da turare a helon da mai gida ke kwana, sai a ɗan goggoga su a helon, a goggoga turaren da aka sa musu. Daga nan ne kawai sai a ƙone su. Shi kenan, insha Allahu sun daidaita. Abubuwa ne na musamman. Waɗannan kuma, wannan ana goga shi ne, ana sawa a goshi, kuma ana sawa a kaya, tufafi ga ƙirji, kuma ana sawa a ainihin ƙirji ɗin. Yana da kyau sosai. Wannan na matsi ne, ba a wanke shi. Wannan kuma ƙasan harshe, ƙasan harshe ake sa su. Sannan wannan a turmi haka wanda ake daka kayan miya ko wani abu na mai gida haka, za a ɗan daka shi kaɗan, sai a raba su biyu gaba ɗaya, sai a dafa zabo da su. Kuma wani lokaci sai a ƙara dafawa. To, insha Allahu duk mallaka da duk kowane mallaka ne daban-daban, za ki iya sayan wannan, za ki iya sayan wannan. In kin so za ki iya sayan duka. Akwai wasu kayayyaki daban-daban. Ga wannan wanda na sha baku labari, irin namiji wanda yana da kuɗi bai ba mace, ko kuma ya zamana ga kuɗin sai dai baya tausayin ki, ko kuma in banda ci da sha da sutura ba abin da yake miki, ba zai taimake ki ba. To wannan in kin yi amfani da shi, insha Allahu mallaka mun dukiyarka, komai kike so da yadda Allah zai miki. Sannan akwai na farin jini, na mallaka, na ɗuwawu, na infection, na kariya da na rage tumbi da na gashi da sauransu. Daga kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. To, ga ruwan mamakin nan fa. Wannan mallakan na yi bayanin ta kwanan baya, wasu sun ji, wasu ba su ji ba. To, sai an gwada akan san na ƙwarai. To, uwar gida da mai gida, ga wata zumar goron tula for men and women, tana ƙara ni'ima da jin daɗi sosai, sai an gwada akan sa na ƙwarai. Wannan zuma haɗi ce, don goron tula ne an ka sarrafa, an ka haɗa da wasu abubuwa waɗanda suka kamata. Laƙani ce ta ƙwarai. In dai kin sha ta ko ka sha ta, to za a ji daɗi. Akwai na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na tumbi da na gashi da sauransu, daga kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. Za ku iya neman mu akan kowace irin matsala ko buƙata. Yawwa, ga kayan kala-kala original ana haska, saboda kar ku sake zuman nan ta wuce ku, domin zuman nan fa duk wacce ta sha ta, to ai a ranar ba a magana. Ko kai mai gida ka sha, ai za ta ma kyauta, ballantana ita ta sha, sai dai ka zazzage mata aljihu, zazzage aljihunka kawai. To, kada ku bari a baku labari. Duk irin abin da kuke buƙata, masu sayan ɗai ko masu sari, duk ana ba su, ko sari ko mai duka. To, ga sirrin nan dai wanda muka daɗe muna haɗa muna kammalawa saboda inganta shi domin sharewa mata hawaye. Shi ne cokalin sababi. Cokalin sababi sirrukan shi aƙalla yana sirri ya kai ƙwara 40 zuwa 45. Yana da kyau sosai, na musamman ne saboda mata. Duk irin matsala ko buƙata, in kin yi amfani da cokalin sababi, to da yardar Allah kin kai ƙarshen matsala a kan namiji. Kin rufe babi sai yanda kika ce, in Allah ya so ya yarda.